Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wadin su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa hakanan ki tafiya ya sunduki, yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya.
Yakwa, madalla. Hai, to, bari na gani wace gona ya kamata in fara ziyarta. Domin wa'annan azzaluman in suka zo wannan gonakin namu, in ban maza na sai da manyan gonakin ba, in suka zo rubuta ciki za su yi min akan gonar. Shi ma ɗan Ladi yana da matsala wallahi. Ya zo ya nuna min sauran gonakin, in ga gonakin nawa ya zo ya yi ga daji. Wannan farautar ɗan Ladi tana cuta ɗan Ladi wallahi, isati a jeji. Ba wata uwa da yake kamowa. Wa yake sallama?
Yaya mu ne.
Ku zuwa.
Yaya mu ne mana.
To ku shigo mana.
Yaya na nace.
Nana kuma? Me ya kawo ku? Ku shigo mana. Ku ai ba baki bane. Ni nake ma baki ne. Ya aka yi haka kuma? Nana? A'a. Me ya kawo ku?
Wallahi yunwa yaya, wallahi yunwa yaya.
Yunwa kuma?
Wallahi yunwa ce yaya.
To yanzu ku baro binni ku da ku to ku biyo da kauye ku ce wai yunwa. Yanzu kai yanzu maimakon kai da kake namiji kai mata magana a ce kun zo ku bar ba tuwo a gida.
Yaya wallahi kuɗin mota ma na mashin ma sai rabi a kafa rabi a mashin.
To
yaya kwana na uku ban ci komai ba, babu abin da muka ci. Sun hana mu ma abincin wallahi.
Matan duk sun hana mu.
Wannan rikicin da yake kaina, na zo ƙauyen nan ne domin in zo in bibiyi dan abubuwan dan abin gado na. Kuma yanzu duk kun tattaro kun biyo ni, shikenan sai ku zo ku taya sarki yaƙi.
Yaya kai ne mai imani, ka taimaka mana.
Yanzu yaya za a yi yanzu yaya?
To shikenan, bari in ba ku ₦50 ku ɗan sai wani abu ku je ku karya. Ku je ku tsaya ku je ku nemi abinci, ni ma nan yunwan nake ji. Sai dai ku haɗa da haƙuri. Ni ma nan tun safe yunwan nake, hamma ma nake. Ku in ban da ma rigima irin taku, eh, in ban da rigima irin taku, kwa biyo ni. Kun san harkan nan gahi ani a cikin rikici nake. Eh, ni yanzu ban ƙi ma a busa ƙaho ba. Ban ƙi a busa ƙaho ba. Saboda wannan rigimar ni abin da na ɗauke ta ko daidai da raina na ɗau wannan rigimar. Akan gonakin nan wallahi na yadda in rasa raina.
Kina ji ko ke Mero? Ki mai da hankalinki, duk da na san cewar hankalinki baya kan Baushe. Na san hankalinki yanzu akan wannan Muktar din yake. Idan baki mai da hankalinki ba, kin kuma mai da hankalinki kan Baushe ba, mu da kike gani, ke ce zaki sanadiyar salwantar rayuwar Muktar din. Kin ji ko baki ji ni ba? Da ke nake. Lalle wannan yarinyar zaki sani. In ke rena yawo zabo na yawo, wata ran za a zame. Zo mu wuce.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah mana, bismillah. Bismillah, bismillah. Lafiya kalau. Bako ne amma.
Eh, ai wallahi bako ne.
Allah sarki.
Amma ranka daɗe a garin kake?
Auto. Kuma ban gane ka ba.
Eh, ka san ina Baba Ya'u na binne.
Baba Ya'u, marigayi.
Eh to ai mahaifina ne.
Allahu akbar, ga kama. Allah mai iko, wallahi ga kama.
Wallahi.
Allahu akbar.
To shi isa kaga to ka sai ta rayuwa ya kamata in ka zo gari ka bibiya ka samu makauta ko kuma wannan ku magana ta arziki.
Wannan gaskiya ne.
To abin ne ya shige mun duhu ka sai ta rayuwa. Wallahi talatu a can binni din da ke muna da yan gidaje haka da ya mutu. To nan kuma kafin ya mutu ya ce dai akwai yan filayensa da yan gidajensa ana.
Yaro karka ce yan, akwai filayen shi da gonakinsa.
Dan girman Allah.
Nan ɗin nan ma da ka ganni, nan ɗin nan ma shi ya yanka mun.
Ya baka takarda?
Ai rabin garin nan na babanku ne. Amma fa akwai wata matsala guda ɗaya.
Ta me?
Akwai wani ɗan uwanka da na ganin shi yana ta kewaye kewaye.
Me gabjejen baki.
Shi ne.
Ai shi wannan. Shi wannan ai. A can cikin gari da ya nemi ibamu matsala. Muka koro shi. Yanzu yana nan na sani. To lissafin shi ne ni saboda na yi duk binciken da zamu mu gano adadin gonakinmu. To ban gano ba, nace to na san Allah da in na zo na yi bincike a hankali kila kai na arziki ne.
Ai ka ku samu inda zaka samu bincike domin shi wannan mai zumuntin bakin. Ya zo gaba ɗaya na gan shi da mai anguwa suna ta kuskus, kuma na gan shi ma a wani gona nan haka gabas da
Duk dai ka san gonakin ko? Shikenan.
Ba am da ban sani ba.
Yanzu abin da yake faruwa shine tunda Allah ya sa na same ka mai amana. Duk gonar da na sai ko filin da na sai kana da fasanta.
Allahu akbar, ita fasanta ɗin wa kenan?
Ma'ana
Taku uku za a
wasu ƴan kuɗaɗe zan ringa baka. Eh, kamar aka samu 200,000. Zan ya fito kamar naira 5,000 in yafa maka.
A bani.
Saboda jin daɗi.
Assalamu alaikum. San da zuwa, san da zuwa. Barka da zuwa. An zo lafiya.
Misali nan da ibaku. An yi rubutu ne ko ba a yi ba?
Nan? Eh, an zai samu shaidu, mun rubutu muke, an da kafa shaidu.
To shi kenan. Duk bayan shekara 3 tun da ba ku yi akwai sabunta kuɗi. Eh mana, ai haka abin yake.
Kuma kar ka zo da wani abu na daban. Mu lokacin na raba haka ba ne gaskiya.
Ka gane in aka gama sayarwa gaba ɗaya za mu yi magana. In an gama sayar da wancan ka nuna mun gonakin za mu zo kan nan ɗin mai magana.
Yawa.
Eh, sabunta ku.
Allah saka da alheri.
Allah saka.
Ai ganin ka ni ya fi ganin kwama.
Kware kuwa. Kware kuwa. Kuma ni abin da yake nake so makabartin ya ba da makabartin garin nan.
Ai ina ga maka Allah ji kan mahaifinku.
Amin amin.
Da makabata.
Yawwa.
Da idin da muke sallan idi. Duk gonakin mahaifinku ne ta gashi nan. A ji a ta sallah a ta binne mutane.
Bana ba za a idi a nan ba. Alƙur'an.
Babba za ka ba da kenan ne
Za mu anshe shi.
Ken ɗaya ga ji ubayi.
Za mu anshe shi.
Me kenan?
Ai tun da yayi gogari filin idi mu ƙara gaba da mutum saboda an ce in zaka je ibada kai tafiya kafa kamar Yau kilomita 50.
ya fa lada.
Sai mu ƙara su can gaba duk tafiyar da kai zaka samu lada.
Idan kuma ayi gina shaguna.
Ko kuma a haƙura. Kai ba kuma da Allah ya ka daki ma
Allah na tuba. Sallan na ko ina mai in aka karɓa yake.
Allah saka da abin da nake so da kai.
Ni dai wannan faso din da kace din za a bani.
Za a baka. Makabarta kuma bana rogo za a gurin.
A makabartan ba. To ai ka san jikin mutane ma ai taki ne. Kuma za ta rogo.
To Allah saka da kai za ka yi aiki.
Na gode. Allah ba albarka. Amma wannan zuwan bakon nan na ji daɗin zuwa bakon nan. Ni ma har faso za a dinga bani. Da abin da ka sai da ina da faso. Kai. Allah na gode ma.
Gaskiya ne Mero. Allah ya miki sura da kyau wanda kaf garin nan babu irinki. Shi yasa har kullum idan har ban ganki ba Mero, zuciyata ba ta samun nutsuwa.
Shi yasa nake son ka a kowane lokaci kana ƙoƙarin kwantar min da hankali. Ni dai burina ka turo manya ai maganan aurenmu.
To in ban da abinki Mero, tunda har na turo iyayena na kawo kuɗi aka sa rana, ai shi ma auren yana da lokaci kamar yau ne insha Allah. Ke dai ki riƙe mun amana da alƙawari kamar yadda na riƙe miki. Mero ta, Mero ta.
Muktar kenan. Allah ya bar mu tare.
Wa'annan mutane suke kawo wannan zindin namu. To billahi allazi la ilaha illa huwa za mu fara kashewa ko mu fara sassarawa ko mu haura gidan mutum mu ɗauko shi mu kashi dokar daji mu ɗaure shi kawai billahi la azim.
Ai ba haka. Ai sai ka tona mana asiri. A ita yanzu gwamnati tun daga sama har ƙasa har kan mai anguwa kowa ya san mafita. Da kun zo kun ba haya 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 sai a yi wani abu sai a ɗau hankali. Abinda nake so ina da hanyoyi kamar haka. Ko dai ku samu filin wani da diga da komai a tare ana ta sarawa mutanen gari su taso suna dan me mu ma sai mu zo mu ce ba mu yadda ba. Kawai za a yi mana wannan walakancin da kuma sanin kuma da mun ɗau hankalin su ne. A ko kuma a cikin ku ɗaya ya zama ɓarawo ya shiga kurtu ku bi shi da gudu ku ɗau hankalin yara ku can da manyan sai mu ce to
Gaskiya ne mai gari, inda ƙaramin yaro hankalinsa yake. Billahi la azimu in babban yazo sai ya ga ba kowa ba ne shi. Wannan target din shine naka. Da haka shi zani. Ai, ku zo mu tafi.
To, ba matsala. Na gode.
Allah ya ƙara wani rawanin kan wannan.
Yaro, Allah ya taimaki dangin matarka.
Allah ya ƙara wani rawanin kan wannan.
Allah ya taimaki dangin matarka yaro. Allah ya sa abin da duk ka tara ya zama na sirikinka. Na gode. Na gode.
Alhamdulillah, daman neman ka nake.
Jatau?
Daman neman ka nake.
Ina jin ka.
Akwai wani ɗan uwanka da ya zo garin nan jiya jiya ya same ni.
To.
Kuma ya shuka da makwarwa. Wani ya samu wai ni na ce ni ba zan ci amana ka ba. Wai ya za a yi in faɗi gonakinku da filayen da babanku ya bari, wai za a bani ko wani menene ko fasto ko faso.
Kai! Aka yi rawar banza ma baranta ta ma'aiki na da baka narga ya gadon mutane bare kuma gado na. Ai na sai kafani na ce da ɗana ma yi ma sai kafani. A shirya rigima. Ai bana garin na akwai tacacciyar rigima. Bari in gaya ma, kaga rikicin gado? A yanzu aka so ma. Allah kuwa gurguwa da higarawa. Ai bari in gaya ma da baka kai ko ma gwajin makami.
Na gode. Alhamdulillah.
Alquran kai bari in gaya ma daga Abuja na yanko sakatiri Aisha Buhari ma ta ai ya girgirbo mun baka lafi. Ne na je na kwato wani yanci ma bare ta ne yancin kai
Ni ma da abin da na gani kenan. To sun haɗa kai da mai anguwa yana nan za su yi rami su rufta ka. Sai ka san matakin da aka ɗauka.
Albirinka.
Goro.
Wayannan mutanen wallahi billahi la ilaha illa sun taro aradi da ka.
To kuma aradi ya haɗa kai da mai anguwa. So ake sai an ma illa.
Albirinka.
Goro.
Ai na gano maka innal hamda. Amma ta da wanau da wanau zan kai ka. Alquran din da na karɓi wallahi na sai ma jaki.
Allahu akbar, Allah saka da alheri. Allah amma ka sai mun babur saboda harbi jaki.
Alquran bai Babur sai ma babur kai kana babur ne? He dai sai ma kura ka riƙa wasa.
Ina laifin biri mai kama da kai.
Allah ya saka mana alheri. Ubangiji Allah ya ma albarka. Ai na ji daɗin munafurci na amma kana da lada. Alquran Allah ma ya baka lada. Ai irin wannan munafurcin naka shi ake so.
Allahu akbar. Eh, kar ka saurara.
Ina tausan yaki da kai na. Kai raya ma haka da gani. Baki na inda ka san bindiga haka yake. In na cizo sai an yi allura.
Wannan haka yake. Eh, kar ka saurara.
Albarka.
Hakinka ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai. Ni wannan dariya da kaga inda ke tace fa.
Wannan sani.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
Bari in je a shirya yaki.
Amin, na gode.
Allah ma kai. Kawai ku a garin nan ma gaba ɗaya a tsadadilin kafani.
Allah ko.
In raina ba ci ai ba kyau.
Ato.
Yaro na ma na sai mallin kafani.
Ni dai na Na gode.
A huta lafiya, godiya nake. Allah ya
Ni dai na fita. Ni dai na fita. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Rigima yau za a sha kallo a garin nan. Yau na kallo a garin nan game da labari. Ai, da ba ku labari wallahi wanda ku ba da labari. Ai ni ba na son ka zauna lafiya.
Ka sha mamaki rayuwa hakanan ki tafiya ya sunduki yadda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki dumarar haƙuri za ko ku gan shi da raki wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Nace har me bi na din kakka gaya masa, Kakka so ma gaya masa yawa, saboda duk guri wanda yake da amfani tunda ni ne babba, ni nake so na mallake shi.
Har shi kana ga ta zo ɗaya. Ni kuma na san
Kaga ai ko a raban gado kaga ai babban yake fara zaɓa.
Haka na gani a jihar yankin Yarbawa.
Ai nan din ma hakan ne ai. Allah ko anan ma haka ne ai. Ai wancan bawan Allah da kake ganin sa nake ganin ba dai nake ganin anya dan ubanmu ne kuwa.
Ni ma dai na ga bakin shi ba irin naku.
Ba irin namu bane. Ka gani? Sai a ce mutum kawai gahi na kamanninsa daban. Kamar hai fuskar uwarsa yi wallahi.
Ai duk ɗan da za ga ya fito kaman uwarsa kawai ya bai biyo gidan dangin uba ba.
To Allah shi yasa gaba ɗaya ba ma ƙaunarsa da mu ganshi a cikin gadon nan namu.
To akwai ayan tambaya. Gaskiya ne.
Eh, saboda haka kai kuma ka kwantar da hankalinka, zan ma wani dunkuli mai kyau.
A'a, kai. Ne fa harkan nan na gaji, ni ba ni da ni harkan faso ɗin nan yanzu ba san shi nake ba. Mun taɓa wani harƙalla da wani ya ce zai bani faso. Daga ƙarshe aka zo aikin ana neman raina.
Ai magana.
Ka gane? Ni abin da nake so kawai a samu wani a datsan mun wani
A datsan ma wani dai haka.
Eh, a datsan mun wani gu.
Ka daina yanka nan ɓarin. Ka daina haka.
To.
In kana haka nan ɓangaren a rediyo na ji.
Ai, nan ɗin ya fi albarka.
A Na ji an ce Ambuwa, Audu Samadu Buwa.
Allahu akbar.
A rediyo na ji ana cewa yana buƙatar nan ɓarin zai yi kamfani. Kamfanin shinkafa ne ko na sukari dai a nan dai shashin na ji an ce.
To nan ɗin zaka ba.
A'a, kai ka sake ka karɓi nan. Can gurin nan kaga can. Kaga can?
Wajen duk wancan?
Eh. Ai ayatul lahi take ne zai kiwon macizai.
In na je su sare ni kenan.
A'a.
Shi kenan ban an kashe banza.
Ka kwantar da to tun yanzu misali nan da wasu lokuta ba sai da ka ji ana ce ma kaza kaza ba kai ma.
Ni kuma ta jira sai wani lokaci gurin.
To mene ne?
Gun nan ni yanda na san sirrin mahaifinku ko shi bai sani ba haka Kuma na din ba na nuna maka nugu ba.
Na sani, na sani.
Ko na zo na nuna maka nan.
Na ga nan.
Abin da nake so da kai. Ni dai abu adalci zaka mutum da haka ya zancen buwa. Ya ce zai yanka nan. To ni nan din zaka bar mu.
A'a.
Ni ma ci arziki.
Nan gurin kakka ce zaka taɓa nan. Tunda ka ga nan ɗin nan da kake ganin sa. Ba na son mu tsaya mu dinka jayayya da kai saboda ka san an ce me ake cewa mare na kaɗan ne ne? Kaga ai nan ɗin da aka baka ka riƙe shi. Kai ma wani lokacin sai ka ga ya zama wani abu.
Shi kuma wanda aka ce ya ba da gu ya ki ba da shi kuma ya sunan yi.
To a littafin kaga misali
shi kuma wanda aka ce ya ba da gu.
To a ina ka gani?
Ai an ce ba a san ruwa a addini.
To a ina ka gani na ce? A ina ka gani?
A sama inda aka rubuta mare na kaɗan. Kana yin sama kaɗan za ka rubuta kuma wanda aka ce a ba da ba a ba da ba shi kuma ɗan wuta ne. A sama.
Ba ka gani sosai ba saboda aka yi babbako kai ni farfaru ne.
Eh gaskiya ne.
Eh farfaru ne ai.
Abin da nake so da kai.
Ina jin ka.
Ka gani fa a harkar nan fa mai anguwa dan hannuna ne sai na same shi mun gama magana sannan dillalan ma na sirri za a samu wanda za su riƙe sirri dan haka ina da muhimmanci a tafiyar nan dan haka a bani nan haka ɗin nan.
Can din ka gani.
Eh.
Can tako biyu zan baka. Tako biyu saboda kakka shiga wani guri.
To tako biyu.
Yi mana.
A ɗauri kashi kwaba ta igiya. Me zan yi da tako biyu? Ina laifin tako bakwai bakwai.
To ba matsala.
A shi kenan.
Eh ba matsala.
In kuma hakan ma a cikin yan uwan naku na wanda zai.
A'a kakka haka, kakka haka. Kakka haka. Kawai saboda tsabar sakarci mutumin da baka san daɗin kuɗi ba. Mu da muke da kai kankara ce saboda Allah nan gurin yanzu aka baka nan ayatul lahi da ya ce zai kiwon maciji a nan gurin saboda kwanan nan zai koma wasa da macizai. Can gurin nan da yan wasu shekaru sai kaga guri ya kan kama ya zama abin nan. Amma kirikiri nan ai buwa ya ce zai kamfanin shinkafa da sukari nan gaba sai dai kaji an ce kawai Alhaji na kowa.
Yan mata ki watsa nerori, salamu alaikum. Allahu akbar, Allah na gode maka. Baiwa Allah. Wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillah. Wallahi mutunci babu kufuto. Ka Allah na gode maka. Ke kuwa sunanki?
Nana.
Da la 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 la. La Nancy. Allahu akbar. Na gidanku.
Can ne gidan su Bauchi.
Baushes. Allah na gode maka. Kai Allah mai iko. Zan zo. Nana nana wani irin kallon soyayya kake ba yau kake bari sai rana an ya wala ki wukin wannan kallon wannan ina na ne mata duk mata na zan sallame su wallahi Allah wallahi na Nancy. Malam dan guda.
Na'am.
Akwai magana da nake ta so mi amma yanzu da mun samu natsuwa sai a yi ta.
Allah ya sa an samu mai sayan gonan. Ka san ni yanzu duk yadda zan in haɗa kuɗi na tattara kuɗi na ga na tattaro kuɗi abubuwa sun zama hannu nake so.
Kafin mu zo nan.
Yawwa.
Akwai wata baiwa Allah ta yarinya doguwa fara sun kacoci hanci kaman karas. Wai ita nana ta ce a birni gidan kuɗa.
Agola ce ai. Nana ai za ka jin gaya maka nana tana yar matsi a hannu a kata wajen mu.
Allah sarki.
Mu muka riƙe ta.
Alhamdulillah. To abin da nake so da kai. Ina shiryo wata ki ta marmara yanda tunda shi mai wannan mai angon namu shi ma dan ki ta marmara ne.
Allah.
Allah wallahi to ni ma na shiryo wata ki ta marmara. Kana ji na? Za akwai hikimar da za a yi da filaye da fulotai da gonaki da gidaje da duk wani har bishiyoyin garin nan na mallakan mahaifinku wanda za a sai cikin salon alba tare da yan uwanka guda biyu na san sani ba da dan shi ya tafi daji shi kenan inda ka san kurege haka yake na daji kullum. Kana ji na? Ni abin da nake so da kai duk wannan ma abin da kace zaka bani ɗin nan ma ni bana so. Ni dai abin da nake so A bana so na yafi.
baka so?
Ni dai abin da nake so shi wannan maimakon wannan faso faso din da za a bani a bani nana. Ni da aura min nana.
Salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na baka nana halal mana.
Allahu akbar Allah na gode maka.
Ni nana ce. Ka zo ka ɗebe ta yau. Ka tafi da ita.
Ai ni akan ranar biyan buƙata ta bawan Allah an gama.
Eh. To.
Ni ne walinta, ni ne ubanta, kuma ni ne mai baka.
Eh. Na.
Saboda haka a nan ma ka zama wali na zama ubanta kawai mai annabi salati.
Ne. Eh. Eh. Ni kuma na karɓa. Kana ji na?
Eh, na ka.
Duk wani abin lungu da saƙo da za a yi a sayar da abubuwan nan wallahi za a yi.
Ni fa na ce maka dama fa ta ihe mu.
Eh.
Ni wallahi ciyar da ita ma bala'i ne.
Eh.
Ka tafi da ita ba wani abu ne a wajena.
Eh. Eh. Ne kuma ce da ta halak ne.
Yawa. Ai annabi salati, ai annabi salati.
Zan ci da ita. Sallallahu alaihi wasallama.
Ni dan kuda waliyin yarinyar nan.
Allahu akbar.
Na ba wa tsomodo ita halan malak.
Eh. Eh. Eh.
Babu ji babu gani ko ka ce da ita ko ka ce da ita ta zauna a wajen ka dole.
Eh. Yau.
In dai hakkin mu zai fito a garin nan mun baka.
A'a eh. Wallahi. Amin. Eh, ya ma fito. Amin, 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 amin. Bai.
Fatiya an gama je ka ɗauke ta.
Fatiha. To modo da Nana.
Eh.
Nana.
Ai baka sani ba da kai.
Eh.
Ai ni gaba ɗaya duk abin da zai doɗe min harka wata mu'amala tsakanina da dukiyar uban nan nawa.
Eh. Eh.
To za a wuce da ni fa da ce kai zaka kai ta ma alƙur'an zan baka kai.
Allahu akbar. Eh. Kai mun nan kisa kuma ya zaka daura aure yanzu zaka je kisa.
To ai ni haka nake, ni zuciyata kawai abin da take so shine na.
Yayi. To yanzu dai Nana ta wuce.
Taka ce.
Allahu akbar. Wai.
Yanzu dai abin da nake so da kai dan sa mana ruwa mu dan.
Eh.
Kika ne ni.
Wai ni na Nana.
Eh.
Nana.
Eh wallahi tallahi.
Ya yanzu ma kuwa.
Ha. Kaji dan mahaukaciyar ƙauye. Bai san hakan da nake ba ni a har nake ce nake Allah ya tsine maka albarka kai da ita. Shi bai sani ba. Ga san zuciya. Ni za rayuwa da ni wannan ba da hankali. Eh hey.
Nana, ya ke fito haka, ɗauko kayanki mu tafi.
Ina kuma?
A gidanki mana, ai an gama an ɗaura aure.
Dawa.
Da ni da ke, wallahi tallahi an ɗaura.
Kai, kai mahaukacin ina ne?
Na'am.
Ka taɓa ji an ɗaura aure ba wali, ba al'umma, ba goro, ba biskit, ba sadaki, ba komai, kawai in ɗebo kaya mu tafi?
Albashirinki na fahimci inda ke dosa, to yayan nan naki ɗan ƙuda ya ce shine komai. Ni sadaki kuma ina mishi wani aiki shine sadaki.
Kai ka ji. To ai da kai da shi dama ƙwaƙwalwar ta samu matsala.
Ka a yau, a ye a kanki wani irin matsala ne ba zan samu ba, wallahi a kanki ba abin da ba zan ba.
Dole ka ce an ba da ni.
Ki albashirinki, kin ga inda nake aje kayan abinci buhunan dawa na daman ni inda ɓangaren noma ne ba wasa, dawa na nan jibge, kuma na ba da sako a kawo min garin kwaki daga kudu. In kin sha'awan jikawa ki jika, in kuɗa zaki akwai karago. Alfura ɗauko kayan ki ɗauko.
Kai, kai, anya ko ka taɓa zuwa sakatiri ko?
Kai a yau zaki, a yau zan shafa baki. Ta Sokoto zuwa na Sokoto nawa?
Sakatiri gidan mahaukata.
A eh nakan wuce na je mu siyo hatsi. Eh nan wajen Dawanau, a Dawanau yake yi gidan mahaukata.
Ayya, no wonder, shi yasa wallahi ga kamar ɗin nan ai.
Eh ɗauko kayan, ɗauko kayan. Kai Allahu akbar, ma nake ɗauko. Ta iya zancen soyayya kuwa. Ta ce ka taɓa zuwa gidan mahaukata ko wai irin haukan soyayya. To haukan soyayya Allah na tuba, mu akan soyayya me ba za mu yi ba. Allah ɗauko kayan. Ai ba shi ga soyayya ba ma sai mun je alƙur'an. Ha. In ma ba aki ci dawa ba sai a sayo masara. A to wani abu me a ciki? Kai. Kai, Allahu akbar. Kayan nata da yawa ne kenan har yanzu tattaro su take. Ai da kin sani ma ki samu abin da ya samu ki ibo. Sauran in mun je can a sayan da za a yi. A'a, ba kin kwaso duka ba. A Allah na tuba, ni da muka ci kasuwa abin da babu a siyo ba. Ni na matsi ki zo mu tafi. Wallahi na matsi ki zo mu tafi. Yawwa ko ke?
Da kake ta magana ne bawan Allah? Da kake ta magana ne haka?
Lafiya kalau.
Ka sha Rayuwa
A ba lafiya, tashi mana. Me ya faru ne?
A da mun na nan na zo ɗau matata mu tafi.
doki Yadda wani talaka sai ka
Matarka kuma? Ta zama matarka?
Yayan ta ɗaura mun aure da ita ɗan kuda. Eh mallam alke ɗan kuda eh.
Kawu?
Wallahi ya Allahu akbar.
Ya daura ma aure da ita.
Eh an ɗaura aure wallahi ni da shi muka zauna aka salati goma ga annabi ya bani ita na karɓa aka kawo fatiha ɗaura yanzu na zo ɗan aure mu tafi.
Amma da Allah dan tsaya mana. Shi mahaukaci ne, kai mahaukaci ne, ka taɓa ganin inda ake ba da ya kawai ba tare da sanin jama'ar gidansu ba?
Ai ya mun bayani ce shine komai.
Kai, da Allah ware daga ƙofar gidan nan.
Na'am.
Bar gurin nan. Bar gurin nan na ce ma.
Yanzu ma kuwa, yanzu ma kuwa.
Ba za ka
A yanzu. Ni da matata. Allah ya isa. Ni da matata.